Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za mu kawo ma wani sabon sharshi na cikin gidan shirin sarauta, Gidan Sarauta. Babu shakka mutane na da dama na bayyana ra'ayoyinsu game da abubuwan da suke faruwa a cikin wannan ƙayataccen sharshi na Gidan Sarauta. Babu shakka a yanzu haka dai idan kuna bibiye da mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, za mu kawo muku har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji irin abubuwan da mutane suke tofawa a cikin wannan shahararren shiri na Gidan Sarauta. To mai sauraro, kafin mu shiga sharshin mu kai tsaye, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Kada ka manta da liking da kuma comment a ƙasan bidiyon mu domin jin ra'ayoyinku masu sauraro, inda za mu fara karanto muku comment ɗin mutane game da wannan shahararren shiri mai suna Gidan Sarauta, inda mutane sukan bayyana ra'ayoyinsu game da abubuwan da suke faruwa a cikin wannan ƙayataccen shiri na Gidan Sarauta. To mai sauraro, sai ka gyara zama ka bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakkun rahotannin da muka taho da shi. Wannan shahararren shiri dai na Gidan Sarauta ya ƙunshi abubuwa da yawa da kuma abubuwan da suke rayuwa a cikin al'umma. Wannan ƙayataccen shiri na Gidan Sarauta, yadda ka san a zahiri haka ake wallafa wannan shiri na Gidan Sarauta, inda abubuwan da suke faruwa a cikin wannan gida na Gidan Sarauta za ka kalle shi kamar yadda masarauta take a gaske, to haka aka yi. Babu shakka mutane da dama sun nuna ƙwarewa da kuma jinjinawa da kuma abubuwan da yake tafiya a cikin wannan ƙayataccen shiri, inda mutane da dama da muka ga a comment ɗinsu suke ƙara jinjinawa furodusa wanda ya wallafa wannan season ɗin mai suna Gidan Sarauta. To babu shakka dai a yanzu ga ra'ayoyin mutane daban-daban kala-kala waɗanda suke ta faɗi akan wannan shahararren shiri na Gidan Sarauta. To mai sauraro, bari mu fara daga sharshin wani bawan Allah wanda ya fara da cewa wannan shiri mai dogon zango yana matuƙar ƙawatar da ni da kuma irin abubuwan da suke faruwa a cikin wannan gida. Babu shakka muna tare da ku a duk lokacin da kuke ɗora wannan season ɗin. Wannan magana kenan ta wani bawan Allah. To mu ma muna tare da kai, abin da za mu iya cewa kenan a yanzu. Babu shakka a yanzu mutane da dama sukan bayyana ra'ayoyinsu irin haka, inda a yanzu mun kawo muku ra'ayin wani guda ɗaya inda ya ce wani ra'ayin kuma na biyu da za mu iya wallafa muku a yanzu shine wanda ya ce shi fa abin da yake so, so yake a ce Baban Bintu ya zama sarki a cikin wannan gida, sabida wulaƙancin da Bintu take karɓa a wajen Fa'iza, sai kuma mu ga Fa'iza ya za ta yi a cikin ranta. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharshi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha Duniyar Labarai. To mai sauraro, muna miƙa godiya ta musamman ga dukkan wanda ke ziyartar mu a cikin wannan channel.